إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, yau muna 4 ga watan Safar, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi At-Taraf na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi akan shafi na 18. Malam da yi matashiya, la tafrahu ayyuhal mutrafun, sai ya kawo dalilai da ya ce ya ku wa masu shagali, masu zurfafawa wajen jin daɗi da ni'imomin da Allah ya yi musu, har ya zamana waɗannan ni'imomin sun shagaltar da su daga yin tanadi na zuwa lahira. Mala ya ce kada ku yi murna, sai kawo dalilai. Na farko ya ce an-ni'amu imtihanun wabtila. Ni'imomi jarabtawa ne. Ni'imomin da Allah yakan yi wa bawansa ko bayinsa jarabtawa ne. Allah yakan yi haka ne don ya jarabci bawansa. Na biyu shine mala ya ce an-ni'amu dunyawiyya sababun li zawalin ni'amil ukhrawiyya. Ni'imomi na duniya sukan zamo sanadiyar gushewar ni'imomi na lahira. Ni'imomi na duniya sukan zamo sanadiyar gushewar ni'imomi na lahira. Ma'ana ni'imomi da mutum zai samu a nan duniya suna iya zama sanadiyar da za su sa mutum ya rasa samun ni'imomi na lahira. Kamar ya shine malam zai bayani, ya ce akhbar Allahu azza wa jalla anna hunaka unasun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labarin cewa akwai wasu mutanen da tu'ajjalu lahum tayyibatuhum fid dunya, ana gaggauta musu, wato ana gaggauta musu ababen jin daɗin su, ma'ana ababen da za su ji daɗi da su ana gaggauta musu su fi duniya, a nan duniya. Allah ya ba da labarin cewa akwai wasu mutanen da akan gaggauta ba su ababe na jin daɗin duniya a nan duniya. Faƙala subhanahu, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna 'adhaba al-huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Allah mai girma da kuka yana cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru, kuma a ranan da za a gitta, wato ake gitta waɗanda ake bijiro da waɗanda kafaru suka kafirta alan nar, akan wuta, sai a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da ababen jin daɗin ku a cikin rayuwanku ta duniya. Duk abin da ya kamata a ji daɗi da shi, kurka kun karasa su can sun kare. Inda kuka zo lahira yau ba ku da wani abin da za ku ji daɗi da su. Wastamta'tum biha, kuka nemi jin daɗi da su. Fal yawma tujzauna azabal huni, to yau kan za a sakanka muku da azaba na wulakanci. Me yasa? Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda yadda kuka kasance kuna yin girman kai a doron kasa ba tare da gaskiya ba. Wa bima kuntum tafsukun, Da yadda kuka kasance kuke yin fasikanci, kuke yada fasikanci da sabon Allah ta sanadiyar ni'imomin da Allah ya yi muku, wato dukiyar da Allah ya baku, lafiyar da Allah ya baku, da sarauta da fada aji da abin da ya kama da haka na ni'imomin da Allah ya baku, sai kuka kasance kuna yada fasikanci ta sanadiyarsu. Kuma duk wani abu na jin daɗi kun karasar da su a duniya, ba ku yi tanadi, ba ku yi amfani da waɗannan ni'imomin don yin tanadin rana ita yau ba. Saboda ka yau ba ku da wani sakamakon da za a yi muku face azaba na wulakanci. Qala Abu Mijlaz, Abu Mijlaz ya ce, la yafqidanna aqwamun hasanatin kanat lahum fi dunya. Wato wasu mutane za su rasa kyawawan ababen da suke da shi a nan duniya, za su rasa su a lahira. Mai mulki ya tashi ba mulki, mai dukiya ya tashi ba dukiyar, mai fada aji, mai kaza, mai kaza, duk wani abu na jin daɗin da dan adam ya ce da shi, duk wani abu wanda za a gani a yaba, wanda baya da zai ce ka ina ma a ce ni ma ina da su. To wasu za su waye gari su rasa waɗannan abubuwa gaba ɗaya, ba su da waɗannan abubuwa. Kanat lahum, la kanat lahum, wanda da can suke da su, la yarawna jaza'aha, ba za su ga sakamakon su ba, ba su ga sakamakon su ba. Fa yukhbaruna bi annahum afnaw tilka alhasanati, sai a ba su labarin cewa sun karasar da waɗannan kyawawan ni'imomin da Allah ya yi musu, bi tana'umihim bi anwa'in ni'am fi dunya, saboda jin daɗi da nau'o'i na ababen jin daɗin da suka yi a nan duniya, ta wannan hanya suka karasar da an sallakai. Na'am. Qala Abu Mijlaz, Abu Mijlaz ya ce, la yafqidanna aqwamun hasanatin kanat lahum fi dunya fa yuqalu lahum, sace da su, adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Na'am. Sai a ce da su, kun tafiyar da ababen jin daɗi a cikin rayuwa, ababen jin daɗin ku a cikin rayuwanku ta duniya, kuka nemi jin daɗi da su. Ai ana nufin cewa innahu sayati aqwamu yawmal hisab, lalle akwai wasu mutanen da za su zo ranar hisabi, fa yus'aluna an hasanatin kanat lahum, sai a tambaye su game da kyawawan ababen da suke da shi a nan duniya, la yarawna jaza'aha, ba za su ga sakamakon su ba. Fa yukhbarun, sai a ba su labarin cewa annahum afnaw tilkal hasanati, lalle sun karasar da waɗannan kyawawan ababen da Allah ya ba su, bi tana'umihim bi anwa'in ni'ami fi dunya, saboda jin daɗi da nau'o'in ababen jin daɗin da suka yi a cikin duniya. Wa qad kana as-sahabatu wat-tabi'una, hakika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai sun kasance yataqallaluna min at-tana'umi fi hadhihi al-hayati ad-dunya, suna rage jin daɗi a cikin wannan rayuwar duniya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai sun kasance suna rage jin daɗin. Ma'ana yana da ƙarfin zai iya jin daɗi kima kaza, sai ya rage yo kasa, don gudun kada ya zama ya cinye duk rabonsa a nan duniya, ya je lahira babu komai. Liyastabqaw ni'amahum lil hayati al-ukhra, don su rage ni'imominsu domin rayuwa ta lahira. Don ya rage, domin duk wanda ya ce dole sai ya kai geji wajen jin daɗi a nan duniya, to sai ya baude, sai ya kauce wa hanyar Allah. Ina fatan fahimta, sai ya kauce wa hanyar Allah. To saboda haka sun kasance sukan kadanta wato ababai na jin daɗin duniya, sukan ɗau kaɗan daga cikin abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya domin su rage ma kansu ni'imomin da za su ji daɗi da su a rayuwa ta lahira. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, an rubuta daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, qala ya ce, ra'ani Umaru radiyallahu anhu, ya ce sai na Umar ya ganni, Allah ya kara masa yadda, wa ana muta'alliqun lahaman, ina riƙe da nama, ya je su nama daga kasuwa, sai na Umar ya riske shi a hanya. Fa qala ya Jabir, sai na Umar ya ce da shi, ya kai Jabir, ma haza, me wannan kuma da ka sayo, me wannan kuma kace rungume da shi a hannunka? Qultu, inji sayyidina Jabir ya ce, sai na ce da shi, lahmun ishtaraituhu bi dirhamin Liniswatin indi qarimna ilayhi. Yace nama ce na siyo, nama ne na siyo da dirhami saboda matan da ce wajena, saboda qarimna ilaihi, saboda sun yi sha'awar nama, sai na je na siyo musu. Faqala, sai na Umar ya ce, ama yashtahi ahadukum shay'an illa sana'ahu? Shin shi kenan ɗayan ku ba zai yi sha'awar abu ba sai yayi? Kawai da mutum ya ce yana jin sha'awar abu, dole sai ya nemo shi. Kawai da shi kenan da mata sun ce suna sha'awa, shi ce kai ma kuma sai ka je ka kawo. Ama yashtahi ahadukum shay'an illa sana'ahu? Ama yajid ahadukum an yatwiya batnahu li jari wa ibn ammihi? Shin ɗayan ku ba zai iya yunwata cikinsa ba don ya taimaka ma makwabcinsa da kuma ɗan ɗan uwansa? An fahimta? Domin wato bukatu na ɗan adam ba sa karewa, kullum karuwa suke yi. So in dai ka ce za ka biya ma kanka bukatunka, to ba za ka taimaka ma wani ba, ba ka taimaka ma wani ba. Don kana sha'awa kaza, kana sha'awa kaza, da ka samu wani wancan kace hari, kana hari, kana hari, to ba za ka yi tunanin ka taimaka ma wani ba. Dole sai ka hana kanka tukun za ka yi taimaka ma wani. To sai na ce ɗayan ku ba zai iya yunwata cikinsa ba domin ya taimaka ma makwabcinsa, wa ibn ammihi, da kuma dan dan uwansa. Wannan ma akwai karatu a cikin wannan wurin fa, akwai karatu a nan. Eh, ɗaya ma'ana abin da ce nufi, mutum ne ya ce da ikon zai iya yin cefane na 10,000, to ba zai hana ya yi na 5,000? Ya so makwabtansa da ba su da shi, ya ɗauko koda 1,000 ɗaya ya raba musu, da ya je ya yi 10,000 shi kada ya zo ya shiga ya rufe ƙofa. Muna fahimta? Domin a kwana a tashi, wannan shi ce haifar da gaba da kiyayya. Muna fahimta? Gaba da kiyayya. Domin duk lokacin da aka samu gap yayi yawa tsakanin masu shi da marasa shi, to ba alheri, baya haifar da alheri, baya haifar da alkhairi. Ai mafi yawan abubuwan da suke faruwa a yanzu suna reflect irin yadda zamantakewa da muke ne. Me ya kawo, me ya zafi da makwabci zai fada a gidan makwabcinsa har katifa ma ba zai bari ba, zai doko? Ka yi imagine wace irin zamantakewa, dama gane gane, dama zama ne, dama ake yi, jira ake doya da manja. Ina fata an fahimta. Makwabci yana kare makwabcinsa ne, sai ya zo ya fada aka ya wawushe komai. Wannan ya ɗauko tukunyan miya, wannan ya ɗauko kaza, wannan ya ɗauko tuwon da ya rage. Wancan man da ya je bai samu komai ba, kawai da ya samu katifa tsohuwa sai ya ɗauko. Wannan yana reflecting irin yanayin zamantakewa. Wannan akwai darussa da yawa. Wannan abin da ya faru, to akwai darussa da yawa ga wanda yake da hankali, ga wanda zai iya yin tunani, ga wanda zai iya fahimta. Na farko, ya nuna cewa tarbiyyar mu ya tabarbare, tarbiyya ya lalace. Ya nuna akwai kiyayya da gaba a cikin zamantakewa. Irin tausaya ma juna da son juna da kaunan juna nuna babu shi. Domin in a wani wuri babban gari ne haka za ta faru, to wani ƙaramin gari ne, duk ƙaramin gari kowa ya san kowa ai. To ya za a je a fara shago wani ana diba kaya? Saboda me? Kuma mutum zai je ya ɗauko, kuma ya zo yana makansa hoto, yana tura ma duniya. Wannan kuma ya nuna level din jahilci ma ya wuce. An gane ko? Ya nuna level, ma'ana kima, ma'ana level din jahilci ya kai kololuwa har ya cika har yana zuba. Akwai aiki, akwai aiki jama'a. Ma al'umma musulmi ce nan, al'umma manzo Allah ce nan. Yanzu mu a yanzu sai mu ce Banu Quraiza, sai mu ce da su me? A matsayin mu na musulmai ga muka yi haka, to arnan mu me za mu ce ma arnan? Masallaci ma ba mu bari ba. To shi Allah me yayi? Allah shi Allah ko me yayi mana? Carpet ma an cire, fanka an cire, ceiling ma an cire, waya an cire, burglary na window an cire. Har wani clip na ji wani malami yana faɗa a wata jihar da wani birni da aka je, a asibitin da aka je, mace mai nakuda tana kan gado, wani ya kama kafa da wani ya kama da kafa, aka saukar da gado, aka ɗauko gado. A to kar mu ma je nesa mana.
Da ake rushe-rushe nan, me aka yi? Me ba yi ba? Me ba yi ba? Mutuwan wani, wani ma yana abin nan, kuma an sani wani ya ɗau kayan wani, wani ya ɗau kayan wani, wani kuma saya yayi, ya saya. An zo an tallata mutane irin wannan kuma sun saya. Wani zai ɗauki wannan ya je ya ciyar da iyalinsa, kuma ya zo yana cewa wai ‘ya'yansa su yi albarka. Ta yaya za su yi albarka? Tunda wa guziya bil haram. So akwai matsala. So dole yanayin zamantakewa sai an canza, sai mun canza yanayin zamantakewa. So sai na Umar ya ce ɗayan ku ba zai iya yunwata cikinsa ba don ya taimaka ma makwabcinsa da ɗan ɗan uwansa. Ina fata an fahimta. Wai nan za ka ga matashi fa, yaro yana riƙe da waya ta 500,000, 600, babansa kuma yana dako, yana sokale. Ku fahimci mana wannan. Kuma babansa sai ya yi wannan sokale, ya yi talla, ya yi kaza, zai samu ya je ya ba uwarsa ta yi cefane, kuma da dare kuma ya zo ya ci. Kuma yana riƙe da wannan abin nan. Kaga akwai dole sai an yi orientation, sai an set mana kwakwalenmu, domin tunaninmu ya gurbace. Ka sa abin da ya kawo wannan din, kowa yana son ya ji daɗi. Shine problem. Ai dama abin da wannan littafi ce koyarwa ce. In dai ka ce wai dole sai ka ji daɗi, duk abin da ranka ce sha'awa sai ka yi, sai ka samu, sai ka sa, sai ka riƙe, sai ka hau, sai ka, to a kwana a tashi sai mutum ya saki hanyar Allah gaba ɗaya. Sai na Umar ya ce, ama yashtahi ahadukum shay'an illa sana'ahu, shin ɗayan ku ba zai sha'awa abu ba sai yayi? Ama yajid ahadukum an yatwiya batnahu li jarihi, ɗayan ku ba zai iya yunwata cikinsa don makwabcinsa ba, wa ibn ammi, da dandan uwansa. Aina tadhhabu hadhihi al-aya? Yace ina fahimtar ka game da wannan aya, ina wannan aya take tafiya, ma'ana ina take tafiya, ina fahimtar ka game da ita. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, kun tafiyar da jin daɗi, ababen jin daɗin ku a cikin rayuwarku na duniya. Qala sayyidina Jabir ya ce faman falattu minhu hatta kirtu an la anfalit. Yace wallahi ban samu na kubce daga Sayyidina Umar ba har sai da na kai ga ina tsammanin cewa ba zan iya kubcewa ba. Mana yadda Sayyidina Umar ya mame shi, sai ga cewa kai, mana ba bari shi zai ba, kamar wannan abun ƙwace shi a hannunsa zai yi. Wa kana Umaru radiyallahu anhu yaqul, Sayyidina Umar ya kasance yana cewa law shi'tu kuntu atyabakum ta'aman wa alyanakum libasan walakinni astabqi tayyibati ya'ni lil akhirah. Sai na Umar ya ce in na ga dama zan zama wanda ya fi ku abinci mai daɗi, da sai zama wanda ya fi ku abinci mai daɗi, wanda ya fi ku tufafi masu laushi, sai dai astabqi li tayyibati, sai dai zan ci in rage ababen jin daɗi na saboda lahira, ba zan cinye duka ba. Eh, ba zan cinye duka ba, sai in ci in rage saboda lahira na, sai in ci in rage don saboda lahira na, yani lil akhirah. Wa kana Hafs bin Abi al-As rahimahullah, Hafs bin Abi al-As Allah ya masa rahma ya kasance yakthuru ghashayana Umar radiyallahu anhu, ya kasance yana yawan zama da Sayyidina Umar, yana yawan zama da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Wa kana idha qarraba ta'amahu ittaqahu. Shi Abu Hafs din, Hafs bin Abul As ya kasance idan Sayyidina Umar ya taho da abincinsa, sai na da hannunsa, sai ya cin abincin Sayyidina Umar. Fa qala lahu Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar ya ce da shi, malaka wali ta'amina, me yasa baka so ka ci abincin mu ne? Kullun an kawo abinci sai ka nada hannunka, ka jaye hannunka ba za ka ci ba, me yasa? Qala, sai shi Hafs bin Abul As ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, inna ahli yasna'una li ta'aman huwa alyanu min ta'amika. Iyalai na suna mun abinci wanda yafi naka laushi. Naka da na ce yayi kauri da yawa. Wanda iyalai na suka yi mun yafi naka laushi. Fa aktaru ta'amahum ala ta'amika. Yasa nace zaban in ci abincin iyalina akan in ci abinci ka. In na ci naka zai hana na cin abincin iyalina mai laushi wanda yafi naka. Kamar kai na ce yanzu an yi maka tuwon shinkafa da miyan Taushe da man shanu da hura, an dama maka hura da kindirmo mai lahiyayya, an aje ma, sai ka zo wani kaga wani ya kawo garo-garo, misali, kaga sai ka ce a kai, ai yanzu na ci abinci, don Allah Allah kada ka je ka rasa wancan. To sai ce masa Sayyidina Umar haka, fa akhtaru ta'ama ala ta'ama. Qala Sayyidina Umar ya ce thakilatka ummuka. Wannan kalmar akan yi bayan magana yayi zafi, kuma ce Allah ya wadaranka. Sayyidina Umar ya ga mai haka. Amma tarani law shitu amartu bi shatin fatiyatin saminatin. Ba ka ganin cewa ni yanzu da inda na ga dama sai in yi umarni a zo mun da tunkiya wadda ta ce matashiya mai kiba, fa ulkiya anha sha'ruha, sai a cire mata gashinta, thumma amartu, mana sai sa a jeme ta ko a yau a kan kare cire gashin a gasa ta. Thumma amartu bi daqiq, sai umarni a zo da wato garin alkama, fa nukhila, sai a tankade, fi khirkatin, a cikin a nemi wani kyalle wanda za a tankade da shi, fa ju'ila khubzan, sai a mai da shi waina muraqqaqan mai laushi. Wa amartu bi sa'in min zabib, sai yin umarni a zo da sa'ida na zabib. Zabib shine busasshen inabi. Fa ju'ila fi samnin, sai a sanya shi a cikin mai na abin nan, man na dabba, kama ce man shanu misali, sai a sa shi a ciki, hatta ya kuna kadamul ghazal, sai ya zama kamar jinin barewa, ma'ana sai abun ya koma yayi ja. Dama inabi ai ja ne da shi. To in aka sa cikin wannan abun, in ya nalke, kamar yanzu na ce ga zuma, sai a samu lafiyayyen dabino, sai a sa cikin abin nan, yayi wasu kwanaki, sai ga wannan dabino kamar yayi mai, kamar ya rube, ya garwaya da zuman nan. To in za a sha, ya abun yake misali. To in na ga dama sai in sa a zo da inabi bushashe, sai a hada shi da wato man na wato sai a hada da man dabba, kamar ce man shanu misali. Qala Hafs, kaga sai namur ya nuna man cewa inda ababen jin daɗi ne ya sani, ba wai bai sani ba. In na ga dama za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a hada mu sai in ci, ina da ikon wannan, in ji sai na Umar. Amma ba zan yi ba saboda kada in cinye lahira na tun daga nan duniya. Yasa maimakon in ci wannan sai in raba, ni in ci in taimaka ma wasu. Qala Hafs, sai Hafs ya ce inni araka ta'rifu lina ta'am. Ce a'a, lalle ina ganin fa akramakallah kai ba ka san abinci, nau'o'in abinci masu laushi fa, nau'o'in abinci masu daɗi kai ma ka san su fa. Fa qala Umar, sai Umar ya ce sakilatka ummuka, Allah ya wadaranka. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, laula karahiyatu an yanqusa min hasanati yawm alqiyama, ba don ina kyamar kada in waye gari kyawawan ayyuka na su ragu na gobe kiyama ba, la ashraktukum fi lini ta'amikum, da ni ma na yi tarayya da ku a cikin wato nau'o'in abincin ku masu laushi masu daɗi. Ni ma sai ringa cewa a kawo min irinsa in nuna muku cewa ni ma na iya, amma ina jin tsoron kada in biye muku in je lahira kuma rabo na ya ragu, yasa zan ci garo garonci dai abin da ya samu kawai da a wuce wurin. Sallallahu alaihi wa sallam, ko in ce radiyallahu anhu. To kaga sai na Umar, to wannan nuna cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan takaita abubuwa na jin daɗi don gudun kada wannan ya kai su ga su shagalta da wannan, dan in ya so su waye gida na gobe kiyama, darajar su da kiman su da ladan su ya zama ya ragu. Tunda Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Wa an Hafsata bint Umar radiyallahu anha, an rawaita daga Nana Hafsa yar Sayyidina Umar, Allah ya kara mata yadda, annaha qalat li abiha, Nana Hafsa Allah ya kara mata yadda, lalle ta ce ma mahaifinta Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, ma alayka law labista alyana min thawbika hadha, me zai hana ka sa a cikin tufafinka wanda yafi wannan da ka sa laushi? Me zai sa ka sa wani wanda yafi wannan laushi? Wannan da kace sa ɗin nan yayi kauri da yawa. Yarsa na Hafsa tace gaya mai, yana khalifa, halifa na mu'minai gaba ɗaya na duniya, ya ce me zai hana ka sa Tufan da yafi wannan tufan da ka sa yanzu laushi, wannan yayi kauri da yawa. Wa akalta atyaba min ta'amika hadha, ka ringa cin abincin da yafi wannan abincin da kace ci daɗi. Me zai hana? Qad fataha Allahu alayka al-arda, domin Allah ya riga ya buɗe maka kasa. Ai duk ƙasar musulunci gaba ɗaya kai ne shugaba fa. Kaga arzikin gaba da hannunka yake yanda kace juyawa. Wa ausa alayka rizq, kuma Allah ya faɗaɗa maka arziki. Qala, sai namar sai ce, sa'ukhasimuki ila nafsiki, amma ta'lamina ma kana yalqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zai miki fada, mana zan yi fito na fito da ke akan wannan magana ko shawara da kike bani. Kaga yarsa ce, sanan kuma a matsayin me take ga Sayyidina Umar kuma uwa, don uwar mu'mine ne, mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Amma ga maganar Sayyidina Umar ya ce mayar mata, saboda wannan abin shawarar da zai bata ba shawara ne wanda in ya bi a ƙarshe za a samu natija mai kyau ba. Ya ce zai fito na fito da ke. Amma ta'lamina ma kana yalqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min shiddatil aish, kin manta ne baka sani irin wahalar da manzo Allah ya hadu da shi na rayuwa ba? Ba an taba yi lokacin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kwana da kwanaki bai ci abinci ba, sai da ko duwatsu guda biyu ya daura cikinsa. Ba an yi wannan lokacin ba? Shi ce don Annabi ya tafi yanzu mu ma sai mu manta da irin rayuwar da Annabi ya yi. Hatta abkaha, afwan, amma tal manam min shiddatil aish wa ja'ala yudhakkiruha shay'an mimma kana yalqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar bai gushe ba ya ringa tuna mata wasu abubuwa daga cikin abin da manzo Allah ya hadu da su na kuncin rayuwa, hatta abkaha, har sai da ya sa ta kuka. Yazo tana ta kuka saboda ya tuna mata abubuwan da irin rayuwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Qala, ya ce, qad qultu laki innahu kana li sahibani. Sai na Umar ya ce, na ce da ke ni fa ina da abokanai guda biyu, ina da abokanai guda biyu, salaka tariqan, wanda sun bi wata hanya, akwai hanyar da suka bi. Fa inni, lalle ni, in salaktu ghaira tariqihima, in har na bi wata hanyar da ba hanyar su ba, salaka bi ghaira tariqihima, to wannan hanyar za ta raba ni da hanyar su. Kun fahimci ma'anar? Sai na Umar ya ce ga ma yarsa cewa ba na ina gaya miki ba cewa ina da abokanai guda biyu, sun riga sun tafi sun riga ni, akwai hanyar da suka bi, suna da tsarin da suka bi. To ni na kuma rantsa cewa tsarin su zan bi, domin in na bi wani tsari wanda ba nasu ba, to wani tsarin da zan bi wanda ba nasu ba zai raba ni da tsarin su. To in kuma na rabu da tsarin su kuma ni ma na halaka kenan. Su waye waɗannan abokanansa guda biyu? Manzo Allah da Sayyidina Abubakar. Fa inni wallahi la usharikannahuma fi misli aishihima shadid. Yace na rantsa da Allah zan yi tarayya da su irin rayuwa mai tsananin da suka yi, nima irin ta zan yi don yin tarayya da su a cikin wannan tsari. La'alli adriku ma'ahuma aishahuma ar-rakhi, yani mai yiwa, wato mai yiwa na nima in samu irin rayuwarsu mai daɗi wanda suka samu a baya, bayan sun koma ga Allah, nima in samu irin wannan. Yani bi sahibaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, yana nufin abokanansa guda biyu, yana nufin manzo sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar. An ce Sayyidina Umar ya kasance wata rana ya shigo gida sai ga yara suna cin kankana. Ke kankana ce, ina aka samu wannan kankana? Tunda ban ba da kuɗin shi ba, ina aka samu? Sai ya je wajen matarsa ya tambaye ta, ta ce a'a, ai cefanin da kace ba mu yara ne suka ce sun kwan biyu ba su ci kankana ba, isa abin da kace ba wa na ringa aje kaɗan kaɗan kaɗan, yau ne ya kai kuɗin da za a siyo kankana, shine na so na raba musu. Ce a ashe ma abin da nace bayarwa na yayi yawa kenan, sai ya rage. Kwarai kuwa, ya ce a ringa cin kankana a gidana kuma a gidan sauran al'umma musulmai suna jin yunwa.
Ai akwai matsala ai. A inda shugabanni sun nuna da gaske suke, yadda suke cewa mu yi haƙuri, su ma za su yi haƙuri, ai da an zauna lafiya. Eh? Ba haƙuri su ce mu yi ba? Kuma muna nan muna haƙuri, kuma za mu yi haƙuri. Dama kafin su fara, annabi ne ce mu yi haƙuri. Annabi ya ce za a nada muku shugabanni ƙarshen zamani wanda ba san kowa ba sai kansu suka sani. Za su ringa fifita kansu akan ku, su nuna muku babakere da son kai. Annabi ya ce ku ba su hakkin su, naku kuma ku roka wajen, ku roka Allah hakkin su, kuma ku yi haƙuri. In ka je ka yi fito na fito baka yadda ba, sai a yi 2-0. 2-0 za a yi. Eh? Eh? An yi mako? To Allah ya kiyaye. To gamma a yi 1-1. Ko? Ka yi haƙuri ka je can lahira kuma ka yi mai gwalo. Amma ka ce wai ya ce wai an zalunce shi. Ya fito kuma ya zalunce wani. To shi da wancan din duk hukunci da Allah zai musu, hukunci na zalunci Allah zai musu. Fahimci ma'anar wannan? Wanda ya je koda da allura mutum ya ɗauka ba hakin shi ba, sai ya zo da shi ranar gobe kiyama. Wallahi sai ya zo da shi ranar gobe kiyama. To gamma ma mutum ya yi haƙuri, rayuwar nawa take, kwana nawa ya rage, taku nawa ne? Kuma wa ya gaya maka cewa Allah ba zai baka ba? Wa ya gaya maka? Allah da ya ce son mu, sai Allah ya sa iskar da muke shaka ba ta hannun kowa, ruwan da muke sha baya hannun kowa. To inda akwai waɗannan abubuwa guda biyu zaka rayu, zan rayu. Eh? Waɗannan abubuwa dan adam ba zai iya rayu babu su. Sai Allah ya riƙe kayan shi, bai sa hannu ba wani gwamnatin da ke ba da iskar da ake shaka. Da kuɗin biyan bil na iska ma yanzu ba sai ya gagare mu, da mun mutu tuntuni. Eh? Ruwa in aka yanka famfo akwai ruwan sama, akwai ruwan rijiya. Sannan makwabcinka yana da shi zai baka. Sai ce ka je kai ta diba. Duba, ruwa shine abu mafi kima ga dan adam, kuma shine dan adam yafi ganin shi abu mara kima. Yanzu idan ka je kana jin yunwa, ka je ka samu wani da Allah in kana da garin kwaki da Allah ka bani. To, da ya je a duba, zai je sai dan auno, mai imani shine zai auno darika ɗaya ya kawo maka. In ka cinye ka dawo ka ce ya baka, zai ce babu, ko akwai wala ba zai baka ba. Ba zai baka ba. Amma idan wannan garin kwakin kiman sa amfani da zai maka a jikinka bai kai amfani da ruwa zai maka ba. Amma in ka zo ka ce mutum kana buƙatar ruwa, zai gudu ya je kawo, sai yana jira. In ka gama zai ce in karo ma. Wala da za ka sha ruwa galan ko 50 liter zai kawo maka, bai damu ba. Saboda Allah ya sa Allah ne ce sarrafa abun. An fahimci ma'anar? Sai a yanka wuta lantarki, sai Allah ya soko da Allah ya baka wannan wata. Ko ba haka abin yake ba? Sai ka rayu. To amma in ya ce wai don shi an zalunce shi, shi bai yadda ba. Sai ya fito. To in ba sa aka yi ba sai a bi shi ciko. Domin a ka'ida idan aka zalunce ka an ce ka yafe. In ka ce za ka rama, ɗayan biyu, ko ka wuce abin da aka yi maka ko ka gaza abin da aka yi maka. In ka gaza har yanzu akwai damuwa. In ka wuce kuma yanzu binka ake yi. Ana binka bashi. Wanne ya fi? Hakuri, ka yi haƙuri. Shi ce nan. Ina fata fahimta. Kuma shi Allah yana tare da mai hakurin. Allah yana tare da mai hakurin. Ba wanda ya taba yin haƙuri daga baya zai cewa kai da na sani da ban yi haƙuri ba. Akwai? Amma wanda aka ce ya haƙuri ya ki, sai ce da na sani da na yi haƙuri. Yanzu wanda ya sha dalma yana jinya zai ce ka ai da ban fita ba. Haka ne? Wani wanda aka kama shi yanzu yana cikin custody, wani kuma an kai shi Abuja, sai yadda hali yayi, zai ce da na sani da ban fita ba, da na yi haƙuri ban fita ba. Wani kuma yanzu ya je ya ɗauko kayar ya rasa yadda zai yi da su, saboda shaidan ya rufe masa ido. Akwai abin da bai satuwa, kayan gwamnati ba bai satuwa, kayan gwamnati ba su satuwa. Ka je ka ɗauko kwamfuta a gidan gwamnati wanda an riga an yi program din sa, wa zai saya? Kuma baka yi saka yi amfani da shi ba. Kamar wanda suka shiga wannan ICT center wanda aka yi don yin amfani mu gaba ɗaya. Kaga akwai da nan akwai na yan Banu Nadir yana nan, su ba su fasa kayan su ba. Yan Banu Kuraiza nasu ma yana nan, su ma ba su fasa ba, amma mu mun fasa namu. Na? An mai da su wani jiha ko? To ka gani ko?
Mu fahimci ma'anar wannan. Yanzu kaga mun zama yukhribuna buyutahum bi aidihim kenan. Da kanmu muke ɗaukan hannu muna abin. Saboda wasu kuma duk masu ingiza wannan mafi yawansu ba sa ƙasar nan fa. Suna waje. Sun samu dalolin sun sa wani sun dan jejjefo mutane credit. Sun dan sa waya suna dan abin da kowa ya fita ya faɗa abin da ya ga dama. An manta cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka jama'a, tabbas cuta akwai, ciwo akwai, amma likita ba duk cutar da ake masa tiyata ne likita ce ma tiyata ba. An gane? Aunawa ake yi. Idan aka auna ga cutar nan, in aka yi tiyata 70% zai mutu, amma alamun zai rayu 30%, ba a tiyata, sai a bari a yi haƙuri. To shi yasa malamai aunawa da suka yi na mahangar shari'a suka ce kada a yi, ba amfanin. Ba amfanin. Yanzu wanda aka je aka wawushe shagonsa, yana da yara biyar a karkashinsa, an wawushe yanzu shi da yaransa biyar duk sun zama jobless. Talauci ma karuwa yi fa, ya karu. Wataƙila yana da marayu 10, yana ɗaukar nauyinsu, to ina za su bi? Fahimci ma'ana wannan. Saboda haka abu da lissafi ake yi. In aka auna alkalma ba su hadu ba, ba a cewa dole sai an yi. Bahaushe ce idan hankali, idan menene, idan waye ya bata mai ce neman shi, idan hankali ya bata ce neman shi. Mu dama neman mu ake yi. Duniyar musulmai, mu musulmai ana neman mu ne, sai a sokane mu. In muka tashi kuma sai a ce mu ne kaza. To kai da ka fahimci haka, Bahaushe ce wanda ya dana mai tarko baya daga mai kara. To mun san inda za mu, mun san inda muka fito. To saboda haka babban maganin mu shine haƙuri. Hakuri. Kamar da annabi ya faɗa, fasbiru, annabi ce, kuma annabi ce la tatamannawna liqa al'adu, kada ku yi fatan haɗuwa da makiya. Mun fita, mu fita. Ah, wallahi kada ku yi. Was'alullah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Haka annabi ya ce, ku roki Allah zaman lafiya. Domin yanzu wannan karatu da muke yi ba zaman lafiya wallahi ba za mu yi shi ba. Za mu yi shi ba. Wannan rayuwar da muke na hannun kwarya, hannun baka, wani bai fita ba, sai a zo a ce Allah ya kiyaye. Wani clip da aka nuna na Sudan, birnin Khartoum, ka san kalmar kango? Ga mota, mutum ya gudu ya bari kofofin abu dai ba mai ɗauka, ba mai shiga. Ga gida, motoci dankare a ciki ba kowa. Wani ma yana cikin mota ma ya mutu, mota tana nan. Yanzu an kai ga wasu biranen Sudan, wallahi idan mutum ya mutu sai dai yan uwansu haka cikin gida su binne shi, ba ya zuwa makabarta saboda tsabar ba rashin tsaron yayi yawa. Makabarta ba iya kai gawa, sai dai ku binne shi a gida. To irin wannan abu za mu ce wai muna so mu shiga ciki? Ai kana gidanka komin wahala yafi a ce kana garin wasu dan gudun hijira. Ta ina zaka faro? To saboda haka musulmi abin da ake buƙata ya zama mai haƙuri da kuma addu'a da mai da al'amari ga Allah. Annabi Musa da mutanensa, Fir'auna da ya ringa azabtar da Banu Isra'il, haƙuri suka ringa yi. Me suka ce? Uzina min qabli an ta'tina min ba'di anta min ba'di ma jitana ko kaza kaza kaza. An azabtar da mu kafin ku zo, bayan zuwa kuma abun ya karu. Mai Annabi Musa ce ku yi haƙuri. Fasbiru, haka ya ce musu. Da suka ringa yi haƙuri, a ƙarshe fa Allah da kansa ya halakar da Fir'auna a gaban su. Me Allah bai zai iya ba? Eh, wallahi kafin zuwa asuba ina sai Allah yi wani abun da Allah bai taba yi ba, bai taba yi a baya ba. To ai ce waye nuna maka ba zai iya yi gobe ba? To sai me na sai ka daga kara? Addu'ar mu tashi kullum akalla ƙarfe 5 zuwa 5:30, ka yi alwala raka biyu, ka daga hannun ce Allah ya kawo zaman lafiya, duk rikicin Najeriya Allah ya tafi da shi ne, yi kai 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 kai, kaga cewa Allah ba zai amsa mana ba. Ya fi duk wannan hayaniyar da wannan tashin hankalin da wannan rashin hankalin, ya fi. Saboda haka za mu tsaya nan insha Allah. Dan Allah subhanahu wataala ya kai mu sati na gaba, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.